Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar, kashi na 37. Mun sauka a ƙasar Madina lafiya lau, sosai na kama ibada, don ko kusa ban bari hidimar yara ta hana ni riba ta goman ƙarshe da muka shiga ba. Kwanan mu 5 muka tafi Makka, muka ɗauki niyyar umaran mu. Bayan mun sauka na ma a kullum ina masallaci ina ibaduna. Kwanan mu 2 aka sallace. Ban yi sanya ba na da kufa sosai ina ta kaiwa Allah kokena. Addu'a ta da akan iyayena, yarana da mijina tare da sauran al'umma musulmai baki ɗaya. Ranar Juma'a da ta kama Lahadi za mu dawo Najeriya da yamma. Mun fita kasuwa da yara, wayata da ke cikin jakata ta riƙa ringin. Sai da muka shiga shagon na ce wasu Amna su zagaya su ɗauki abubuwan da suke so, kafin na ɗauko waya na duba. Rahama ce, amarya Amiru. Da mamaki nake kallon tarin miss calls ɗinta. Sai na fara ƙoƙarin kiranta, don tabbas na san ba lafiya ba irin wannan kira na yasa a kuwa ringin biyu ta amsa wayar. Mama Aliyu, wani irin labari na ji? Don Allah ki ce min ba gaskiya ba ne. Ta faɗi ba tare da ta bari ko gaisa mun yi ba. Sai na ji gabana ya faɗi. Dama dauriya nake, a kwanakin nan kullum cikin faɗuwar gaba nake da ƙuncin zuciya. Na rasa me yake damuna. Shi yasa ko da yaushe ina cikin harami ina sallah ko karatun Qur'ani. Su kaɗai suke sanyaya min zuciya. Na kuma fawwala wa Allah ya iya min koma menene yake tunkaro ni. Dan a dasan da na ji irin wannan yanayin, to tabbas wani mummunan abu ne yake shirin samuna. Mama Aliyu, ba kya ji na ne? Kin yi shiru. Baki samu labarin abin da yake faruwa ba ne? Rahama ta sake faɗi. Abin da ya fito da ni daga duniya tunanin da na lula. Wani abu ne ya faru, Rahama? Ban sani ba wallahi. Allah dai ya sa lafiya. Na faɗi a sanyaye. Sai ta yi shiru. Kafin cikin wani yanayi ta ce, to tunda baki sani ba ni ba za ki ji a bakina ba, Mama Aliyu. Amma ki kira ya Bashir yanzu nan, ba sai an jima ba ki ji komai. Kafin na ce wani abu ta yanke wayar. Sai da na kira Bashir sau uku amma bai ɗaga ba. Ga na magariba ta kusa sai na haƙura muka ƙarasa siyayyar mu muka koma masauki. Akan zuwa bayan isha sai na kira shi. Idan na dawo daga masallaci kenan. Amma sam na kasa samun nutsuwar zuciya. Kira na rinka doka masa, abin da ya bani mamaki ko in ce ya fara bani tsoro, ganin na kira ya fi so 20 waya tana ƙara amma ba ɗaga ba. Sai na mai da akala kira na hakan Amiru, dan na sake kira Rahaman ita ma bata amsa ba. Kira na biyu, a na ukun Amiru ya ɗaga. Cikin sanyinsa muka gaisa, sai muka yi shiru gaba ɗaya. Ni ina jiran ji ya ce min wani abu ne ya samu Bashir, shi ma yana jiran jin dalilin kira. Sai ni ce na katse shirin da cewa, Baba Amiru, kun yi waya da Bashir kuwa yau? Eh, mun yi waya, ban ma daɗe da rabuwa ba. Na bar shi a gida yanzu na fita. Yana Gombe ashe. Na yi ta kiran wayarsa amma ban samu ba. Shine na ce bari na kira ka na ji ko kun yi magana. Amma shi kenan, sai an jima. Na kashe wayar. Daga yanayinsa, san ban ji cewar wani abu ya faru ba. To me yasa Rahama za ta kira ta ɗaga min hankali? Kokari ne na yaki ce tunanin daga zuciyata, muka shirya muka tafi masallaci. Yana cikin yin shafa'i da wuturi wayata da sam na manta ma da ita, ban saka ta a silent ba, ta ɗauki ƙara. Gabana yanke ya faɗi da har sai da na dafe ƙirjina, na shiga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyata. Yana sallamewa na jawo waya na duba. Alawiya ce ta kira ni, sai na miƙe kawai ina shirin bin bayanta. Wani kiran ya shigo, na yi sauri na ɗaga na saka wayar a kunne na. Ma'u, ban san daga ke har mijinki ‘yan kutumar uba ba ne sai yau. Anya ba asirce ke ba kika zauna da shi ya kulle miki baki? Yanzu a ce za a yi miki kishiya duk duniya ki kasa gaya wa kowa, sai ma ki tsallake ki bar ƙasa, wai kin tafi umara? Sai dai kawai mu ji a gari. Shikenan, ai Bashir ne dai ga ki gashi nan. Tun ba a je ko ina ba kin fara karɓar sakamakon ki a hannunsa. A duk maganganun Alawiya, babu abin da na tsanta banda kalmar kishiya da ta faɗa. Sai da na dafe filan masallaci jinjiri yana neman kaɗa ni. Lallai, wato ga mahaukaciya tana magana kin yi min shiru ko Ma'u. Shikenan. Amma wallahi ki tabbatar kin nemi wata 'yar uwa da zaki raba bakin cikin Bashir da ita. Don wallahi ba za ki ɗora min hawan jini da takaicin mijinki ba. Ta ja tsaki. Sai da ni da gaske na iya buɗe baki na ce mata, Alawiya, ni duk ban gane inda kika nufa ba ne. Wa ya gaya miki Bashir ya yi aure? Kina nufin baki sani ba? To maza shiga WhatsApp yanzu na tura miki hotuna ki gani, sai ki tabbatar da idanki. Ta faɗi kafin ta kashe wayar. Wata wawuyar ajiyar zuciya na sauke lokacin da na ga hotunan da Alawiya ta turo min. Hotunan Bashir ne da na Amira tare da sauran 'yan uwansu, wanda na tabbatar na ɗaurin auren Amira ne. Amma ai na zata sai gobe Asabar aka saka a katin da ta tura min. Da ɗaɗɗaya na dinga binsa da kallo. Bashir ya ci uwar babbar riga fara. Ga sa adanan baki ya gonar auduga an washe shi. Yana shirin buɗe na ƙarshe da na ga kamar kati ne, kiran ta sake shigowa. Yanzu kin yadda? Ko kuwa dai kina tantama? Ta faɗi. Haba Alawiya, haka kawai kin sa hawan jini yana nema ya kama ni a dare ɗaya? Amma ran nan kike min zancen kishiya? Amira ce fa, kin manta da bikinta ake yi? Hotunan ɗaurin auren ne fa, duk kika bi kika wani kiɗa makanki. Allah ya yafe miki Asma'u. Allah ya nuna miki hanyar daidai.
Shikenan, tunda ni na kiɗima kaina, ba laifi. Idan kika da hayyacinki sai mu yi magana. Dan na ga alamar kwakwalwarki a juye take ma'u, kina buƙatar seti. Amma ki nutsi ki sake kallon hotunan da kyau. Ga wasu can ma na tura miki. Alawiyan ta faɗa sannan ta yanke waya. Hotunan na sake bi da sababbin videos ɗin da ta turo min na Amira da ta sha kwalliya ta kyau, suna ta shaƙiyanci. Akan katin ɗazu na sake tsayawa, na buɗe shi na fara karanta abin da aka rubuta. Ɗaurin auren Injiniya Bashir Ahmad da Amira Murtala. Abin da na gani an rubuta kenan. Daga Bashir ɗin har Amira. Ko daga bacci na farka na ga sunansa na san su ne. Balantana wannan. Ga gurin ɗaurin auren nan, masallacin da ke layin gidan Adda ne. Hakan ya sake tabbatar min da gaske dai nawa Bashir ɗin ake nufi, ba wai wani daban ba. Wayar hannuna ta ɗauki ƙara. Ban sanya aka yi ba na ɗaga kiran. Ni dai na ji murya Anta Halima tana faɗin, "Asma'u, da gaske ne ko wasa? Yanzu a duniya Bashir ya rasa irin cin amana da zai miki sai ya tura ki wata ƙasa? Sannan ya ɗaura aure da yarinyar da kika riƙe?" Iya abin da na ji kenan. Lokaci ɗaya tsika jikina ta tashi. Kai na ya min dum kamar wadda aka kwaɗa guduma. Daga nan ban sake sanin inda nake ba. Sai farka ne na gani a gadon asibiti. Wayata da na gani a gefe na na jawo na sake duba hotunan ɗazu don in tabbatar gaskiya ne ko ƙarya. Yana kunna data kuwa kamar ana jira na, messages rutututu suka fara shigo min, alama dai magana ta baza gari, ga status ɗin 'yan gidansu. Sai a sannan ma na ga status ɗin jama'a. Ashe an yi postin hotunan su sosai, hankali na ne bai kai ba. In yaushe aka shirya hakan? Dama Bashir da Amira suna soyayya, ina zaune da su ni ban taɓa ganin wata alama ba. Wai ma mene yau Bashir? Me na masa a rayuwa da na cancanci irin wannan sakayyar? Bayan tarin ɗimbin sadaukarwa da alkhairin da ni da 'yan uwana muka yi masa. Wani irin mugun hali ne da ni da har ya sa ki gaya min zai yi aure, sai dai na ji a duniya bayan ya riga ya ɗaura. Me ne masa dan Allah? Sannan a ce duk matan duniya manya da yara, farare da baƙaƙen fata, Bashir ya rasa wadda zai aura sai Amira? Yarinya da na gama bauta tun tana ƴan ƙanƙanuwata har girma? Yanzu a ce da ita zan yi zaman kishi? Yarinyar da ta san sirri na? Na buɗe mata duk wasu sirrika da nake takama da su saboda yadda na ɗauke ta kamar ƙanwata, na gyara ta saboda ta samu daraja a gurin mijin da za ta aura. Yanzu ashe duk mijina ne wa wannan tanadin? Ni za a yaƙa da su? Ya Ubangiji, kai ka halicce ni, kai ka tsara min rayuwata tun kafin wanzuwata a doron duniya. Allah ka san zan iya, shi yasa ka ɗora min. Na roƙe ka, na haita wasali da sunayenka tsarkaka, na haita wasali da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In har sun yi haka ne don su cutar da ni, na roƙe ka kar ka ba su ikon ganin gazawata. Ka sanya min juriya da dakiyar tunkara duk wani ƙalubale da zan fuskanta a rayuwa. Ubangiji ka sauƙaƙa min, ka bani zuciyar da zan iya ɗauka. Na faɗa a fili ina fashewa da wani irin kukan baƙin ciki. Wallahi ko kaɗan ban ji haushin auren da Bashir ya ba. Da a ce wata ce daban zan shanye na danne, ba zan taɓa nuna masa komai ba har in ga iya gudun ruwansa. Amma Amira fa, Amiran Adda, me yasa sai ita? Da a ce Ummi kanwata ya aura, na san ba zan ji baƙin ciki irin wanda nake ji a yanzu akan auren Amira da ya ba. Amira za ta dawo gidan nan, kuma a sannan baki isa ki kore ta ba. Kalaman Adda suka dama a ƙwaƙwalwa ranar da na kori Amira daga gidana a Gombe. Ashe abin da suka shirya yi min kenan, daga ita har dadan suka ɗauko kishiyata suka kamun da nufin na gyara ta. Su ko wasu irin mutane ne masu saka alkhairi da sharri. Ta ina na kuskure musu a rayuwa da suka zaɓi hukunta ni ta irin wannan hanyar? Kuka na riƙa yi, wadda tun likitocin da suka duba ni suna bani haƙuri har suka haƙura suka yi shiru. Bana buƙatar sauran ɓata lokaci a ƙasar, tunda dama ba dan Allah ya tura ni ba, dan ya aiwatar da nufinsa ne. To ya ci galaba. Amma ni ma dole na koma Najeriya mu yi wacce za mu yi da Bashir, dan ba zan taɓa haɗa miji da Amira ba. Yana da damar ya auro min mata uku mu zauna, amma ba Amira yarinya da nake wa kallon ƴata ita ce zai haɗa ni kishi da ita ba, ba za ta sabu ba. Sanda na koma hotel ɗin da muke, na tarar da yara zuru-zuru, dan da aka kai na asibiti can suka koma, saboda ka'idar su ba a barin ɗan jinya. "Ku haɗa kayanku, yau za mu tafi." Na faɗi ina hargitso da duk abin da hannuna ya kai kansa ina sakawa a jaka. Sai da na gama sannan na tuna da fasfot ɗinmu baya hannunmu, yana gurin agent ɗin da Bashir ya haɗa mu da shi. Na ɗauki wayata na shiga kiransa, na yi sa'a ta shiga ya ɗaga. "Malam Isa, kai mana bukin jirgi, idan da akwai yau ka faɗa min kuɗin ko nawa ne zan biya. Wani abu ya taso min, ba zan iya jira ba har sai gobe." Na faɗi ba tare da na amsa gaisuwa da ya fara min ba. "Amma Hajiya, me ya faru haka? Bayan haka kuma ai tiket ɗinku ba na komawa Najeriya ba ne. Dubai za ku wuce daga nan. Na zata ai injiniya ya gaya miki." Isa, da kai da Dubai ɗin da injiniyan kun ci abu ta kazan ubanku. Na lailaye wani ashar mai maiko da ni kaina ban san na iya ba, na kora masa. Kafin na ci gaba da cewa, "Ka kawo min fasfot ɗinmu nan da awa ɗaya, idan ba haka ba wallahi sai na yi ƙararka na ce safarin mu kai. Ka san ina da duk wani bayanai naka da zan bayar. Ka kuskura ka ɓata lokaci baka zo baka gani." Ki yi haƙuri Hajiya, ku shirya yanzu zan turo da motar da za ta kai ku Jidda. Ni ina can yanzu haka.
Akwai jirgin da zai tashi yau da daddare. Bari na bincika, idan da akwai guri sai a siya. Isa ya faɗi jan abin da ya fi ƙarfinsa. A ɗakin muka bar kusan rabin kayanmu don ba na buƙatar abin da zai ɓata min lokaci. Bari har a je ga magana wani awon kaya ko wani abu. Muka hau mota sai Jidda. Gaba ɗaya magani ne mota ba ta sauri. Ina ma a ce zan iya rufe ido na a ganna a Najeriya. Ina buƙatar na je na ga da wani idanu Bashir da danginsa za su kalle ni. Mun samu jirgi, amma sai mun yi jiran awa 12 kafin ya tashi. Haka Isa ya nema mana hotel, gaba ɗaya rasa me ya faru. Gashi kiran duniya Bashir ya ki ɗagawa, daga ƙarshe ma sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Asma'u kuwa bai ga fuskar da zai mata tambaya abin da yake faruwa ba. Da haka ya ji Aliyu yana tambayarsa ko mutuwa aka yi. Ni ma ban sani ba, kawai daga masallaci aka kai ta asibiti, kuma da ta dawo mun kasa tambayar ta abin da ya faru. Idan muka je gida kuma menene sai mu gani. Aliyu ya bashi amsa. Haka muka hawo jirgi sai Najeriya, ya sauke ma a Kano. Asubar ranar Lahadi muka sauka. Ta a airport na samu shatar mota ta kwashe mu. Kafin 10 safe mun sauka a Gombe. Muka ci birki a ƙofar gidan su Bashir. Cikin sa'a ne kyakkyawan gamo da ango Bashir da tun daren Alhamis rabon da ya sake ɗaga wayata. A ƙofar gidan motar mu ta tsaya. Idona akan Bashir da suke tsaye tare da wasu mutum biyu da ban gane ko su waye ba. Ku jira ni, kar ku fito, na faɗa yaran. Sai da na yi kokawa da duk wani rauni da karayar zuciya da ya taso min kafin na buɗe motar na fito ina gyara mayafin kaina. Gaba ɗaya mutanen gurin suka bi ni da kallo, banda Bashir da tunda muka haɗa ido ya mai da kansa ƙasa kamar wanda aka kama ya yi ƙarya. Kai tsaye cikin gidan na shiga, na yi sallama, ina jiyo hayaniyarsa daga cikin ɗakin Dada, amma ba a amsa min ba. Da haka na nufi can ɗin. Har na kai bakin ƙofar na ji an kira sunana, sai na waiwaya. Alhajin su Bashir ne yana tsaye daga ƙofar ɗakinsa. Ya fito ni da hannu sai na juya na koma gurinsa. Ina durƙushe a gabansa kusan minti 2 kafin ya ja numfashi ya ce da ni, Asma'u, ki yi haƙuri. Na san an cutar da ke, amma zan roƙe ki arzikin kar ki ce musu komai yanzu. Ki bar su, akwai ranar da su kansu za su maida junansu da martanin abin da suka yi. Na sani ƙarin aure ba haramun ba ne, amma ta yadda aka shirya naki san bai kamata ba. Ya zama zamba cikin aminci. Ki sani ita amana ɗaya ce, kuma duk wanda ya ce ta baya taɓa zama lafiya. Idan har Bashir da uwarsa sun ƙulla wannan aure ne don su ci mutuncinki Asma'u, to in Allah ya da muna raye ko mun mutu sai sun ga sakayya cin amana da suka miki. Ina ƙara roƙonki da ki yi haƙuri, ki ƙara akan wanda kike da shi. Insha Allah ba za ki taɓe ba. Duk mai neman gazawarki, akan idansa za ki ci gaba da yarda Allah. Kuka nake da gaske, a raina ina sa so irin tarin ƙauna da na nuna Bashir da ahalinsa. A tsawon zamana da shi, kusan shekara 13 kenan yanzu. Ba zan iya cewa ga takamaiman wani abin laifi da ya taɓa haɗa ni da wani daga cikinsu ba. A kullum cikin kyautata musu nake iyaka ƙarfina, kuma duk albarkacin so da ƙauna da nake yi wa Bashir ɗin ne ta shafe su suma. Amma a ce a gurinsu ba su da wani abokin hamayya sai ni. Sosai na sha kukana ba tare da baba ya hana ni ba, in ban da ki yi haƙuri Asma'u babu abin da yake cewa. Na ji zan haƙura baba, ba zan tanka musu ba. Amma ka yi haƙuri, ba na jin zan iya ci gaba da zama da Bashir. Ba zan iya ci gaba da zama cikin ahalin da ba sa ƙaunata ba baba. Sannan baba Amira fa, yarinyar da na rena da hannuna, ita zan haɗa miji da ita? Wallahi ba zan iya ba. Zan bi umarninka, yanzu zan koma gida ba tare da na ce wa kowa a cikinsu komai ba. Amma baba ka roƙe ni ci gaba da zama da Bashir. Saboda ina girmama ka, ba zan iya tsallake umarninka ba. Amma tabbas zan cutu. Zuciyata za ta iya buga a dalilin hakan, muddin zan zauna inuwa ɗaya da Amira a matsayin kishiyata. Na faɗi cikin shashsheƙa mai ƙarfi. Sai baba ya murmushi, wanda da gani na takaici ne, kafin ya ce Asma'u, ke yarinya ce, sannan abin alfaharin duk miji mai hankali da ya kataran samun irinki. Sannan kowane uba zai yi alfahari da zamtowarki surika a gare shi. Ba zan so na rasa nagartacciyar surika irinki a cikin zuri'ata ba, domin ke ɗin mayafi ce da kika lulluɓe Bashir. Duk kuma ranar da wannan mayafin ya yaye, ba baki na yau Bashir ba, tabbas sai rayuwarsa ta shiga cikin gararin rayuwa. Idan har kika ce ba za ki ci gaba da zama da Bashir ba, ni mai tsaya miki ne in taya ki kwatar 'yancin kanki. Amma yanzu ki je ki samu nutsuwar zuciya. Kar ki yanke hukunci cikin fushi. Idan kika nutsu duk abin da kika yanke wa zuciyarki ki dawo ki gaya min. In Allah ya yarda zan baki goyon baya 100%. Ki share hawayenki yanzu. Baba bana tunanin ina da buƙatar yin wani dogon nazari. Ka taimake ni kawai ka sa Bashir ya sauwaƙe min. Dan ina da yaƙinin ko ba yanzu ba, wata rana sai sun yi nasarar fidda ni daga ɗakina. Na faɗa cikin kuka. Sai ya tare ni da cewa haba Asma'u, ke da na san ki jaruma, ya za ki ba da ƙofar da za a ci galaba a kanki? Magana su fitar da ke daga ɗakin ki kuwa babu wanda ya isa ya abin da Allah bai yi ba. Ki je gida ki huta, ki Ki ba zuciyarki haƙuri. Idan kuma kin ga ba za ki iya karɓa al'amarin ba, ki dawo zan tsaya miki. Shikenan, na gode baba. Allah ya ƙara girma. Ni ma na gode Asma'u. Allah ya miki albarka ke da zuri'a ki gaba ɗaya. Haka muka yi sallama da baba, sai ya sa na share hawaye na tas. Na je na ɗaure fuskata a bayan ɗakin da ke cikin falonsa kafin na fito. Yana fitowa na ci karo da Dada da 'ya'yanta sun fito daga ɗakinta. Yadda ka san an yi ruwan sama an ɗauke, haka suka yi shiru. Gaba ɗaya suka zubo min idanu kamar wanda suka ga wata sabuwar halitta. Na yi musu kuɗin goro gaba ɗayansu na watsan na nufi ƙofar fita. Sanda na fita ban tarar da Bashir a waje ba, sai Naziru suna tsaye a jikin mota da muka zo tare da yara. Kallo ɗaya ne masa na kama murfin mota na buɗe, sai ya riƙe yana cewa wallahi anti babu sa hannuna, ba su gaya min ba sai ana gobe za a ɗaura aure. Da na ce zan gaya miki, Dada ta ce duk wanda ya kuskura ya sanar da ke wallahi sai ta yi masa baki. Shi yasa ko yaya Amiru da kika kira jiya ya kasa ya gaya miki komai. Ban bi ta kansa ba na ce mai motar mu je, na nuna masa hanya ya ƙarasa da mu gidanmu, gidan bafana. A waje na ba su ana sauke kayanmu bayan na sallame shi na wuce ciki. A yanzu babu abin da nake buƙata sama da na keɓe ni kaɗai a inda zan sha kuka na kar wani ya rarrashe ni. Ɗakin Hajiya Baba ne masauki. Na haye can ƙarshen gadonta na sa kaina a cikin cinya. Na rinƙa yin kukan da wadda aka yi wa irin abin da aka yi min ne kaɗai za ta fahimce ni. Tambayar kaina nake mene wa Bashir? Mene masa a rayuwa da ya kullace ne ya ga ta hakan ne kaɗai ya kamata ya rama? Ina jin matan gidan suka riƙa shigowa suna bani baki, amma na toshe kunne na. Na sha kuka na sai da na ji numfashi na yana barazanar ɗaukewa kafin na ba kaina haƙuri na koma sauke ajiyar zuciya. Ga wani masifaffen ciwon kai da ya diran min, maƙogwaro na kuwa kamar zai tsage saboda bushewa. Da in ba manta ba, rabon da ko ruwa ya wuce ta cikinsa tun kafin na samu wannan baƙin labari. Har dare ina cikin ɗakin, sallah kaɗai na tashi ne na koma na kwanta, ba tare da na kalli kayan abincin da Hajiya ta kawo min ba. Haka ta zauna a kaina tana ta fama yi min nasiha. Da na gaji da jinta, sai na saka mata kuka, dole ta tashi ta bani guri. Ƙarin abin da yake damuna, ganin har zuwa sannan ban ji komai daga Bashir ba. Bai zo ba kuma bai kira ni a waya ba. Haka na kwana, kafin safiya jikina ya rikice. Dole sai da aka dangana ni da asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar min da jini na ne ya hau sosai. Abin da ya sauka min da mugun ciwon kai kenan, ga kuma zazzaɓi mai zafi. Shawara ya bani da koma menene yake damuna, na yi ƙoƙari na fawwala wa Allah, domin lafiyata tana gaba da komai. Duk wani al'amari na rayuwa ba zai tafiyar min daidai ba idan ba ni da lafiya. Daga nan yi min alluran da za su taimaka min zafin jikin ya ragu da ciwon kan, ya bani magunguna muka tafi gida. Sai da aka yi min wuƙa-wuƙa sannan na ci abinci na sha magani. Ban daɗe ba bacci ya ɗauke ni, sai da na shafa awanni ina yi kafin na tashi. A yammacin rana Alhaji Ƙarami ya zo, ba shi kaɗai ba kusan yayyina duka sai da suka zo gidan. Aka tare masu tsinewa Bashir na yi, masu bani baki suna yi. A bakinsa nake jin wai ashe jiya da daddare ma ya zo gidan. Ni dai ina kwance ina jinya zuciya. Sai da muka kwana biyu da dawowa, a daren ranar da daddare ina kwance a ɗaki da carbi a hannuna ina ja. Jafar ya shigo yana cewa na je in ji daɗin Abuja. Da dogon hijabi na har ƙasa ne sallama a falon Hajiya Babba. Kaina a ƙasa. Sai da na kai tsakiyar falon sannan ido na ya sauka akan Bashir da Bala. Sai Abdulkarim ɗan ƙanin babansu ne. Ba tare da na ƙara koda taku ɗaya ba na juya da niyyar fita. Alhaji Ƙarami ya dakatar da ni. Dole na koma na sami gefe kusa da ƙofa na zauna. Yana jin zuciyata kamar an watsa fetur an cinna min wuta. Asma'u, mijinki ne ya zo ba da haƙuri. Shine na ce a kira ki tunda ke aka yi wa laifi. Ke ya cancanci a bawa haƙuri ko? Alhajin ya faɗi yana kallo na. Kafin ya miƙe yana sake cewa ki matsa ciki kin zauna a bakin ƙofa. Ga dare. Idan kun gama ki same ni a gurin Hajiya Umma, ina son ganin ki. Na ji shi sarai amma ban ɗago ba, ban kuma matsa daga inda nake ba. Ya tsallake ni ya fice daga falon. Bai san jira kawai nake na samu wata dama na fice na bar masa gurin ba, dan ba zan iya Musa masa ba. Tun farko dalilin da ya sa ma na zauna kenan. Ga mu mun zo gwiwoyinmu a ƙasa Asma'u. Mun san ba a kyauta miki ba. Ni kaina wallahi ban san abin da ya faru ba kenan. Sai daga baya. Amma ki dubi girman Allah ki yi haƙuri. Kuskure dai an riga an yi shi, sai dai mai fatan Allah ya kiyaye na gaba. Amma yanzu ki yi haƙuri, ku karɓi ƙaddara a yadda ta zo muku. Abdulkarim ya faɗa. Sai na ɗaga kai na kalle su. Yana shirin na buɗe baki ne magana Bala ya riga da cewa Allah ya huci ran uwar gida, sarautar mata. Kin san fa kin sha kan mutumin, bala'in tsoron ki yake. Shi yasa ya kasa gaya miki zancen auren nan. Kuma ma ni gani ne ai ba wani abu a ciki tunda kanwar ki ce. Dama da aje a ɗauko miki bare wadda baki san halinta ba, ai gara ta gida ko? Share kawai ki shanye komai.
A ci gaba da gashi. Sai dai a koma a ci gaba da gasa uban kabala. Na faɗi a fusace ina miƙe a tsaye. Tarƙa shi. Lallai Asma'u ta hautsi ne. Ko da yake, kowace mace ma za ta iya kasancewa haka. Don gaskiya abin da aka yi mata ya kai ya kawo. To waya za a kwashe ne? Ta ya ake tankwara Asma'u? Ya aka yi ta ci gaba da zama da Bashir? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.